Ina masu warin numfashi da warin baki da warin jiki? To ga ingantaccen maganin wato warin numfashi, ko mu ce warin baki ko kuma warin jiki. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, wanda muke bincike kuma muke ma jama'a bayani akan tsirrai masu amfani, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A kasancewar jama'a da dama sukan fuskanci matsala na wato warin baki, ko mu ce warin jiki ko warin numfashi, wanda hakan kan jefa su cikin wani yanayi idan suka shiga taro ko suna magana da wasu, kai wasu ma hakan kan sa su riƙa fuskantar tsangwama ko kuma samun rashin samun soyayya daga masoyansu. Ko ba komai idan mutum ya je wajen masoyiyar shi ko matansa ko wani nashi, idan ana magana in wannan yana jin wari, to zai rage soyayya da ƙauna da yake cikin tsakanin mutane. To sai ka ga wani lokacin ma in ka je wajen wasu mutane sai ka ga suna kau da kai, wasu suna rufe hanci da sauransu saboda warin numfashi ko warin jiki, musamman idan ka kusance su a lokacin da kake magana. To alal haƙiƙa wannan lalura yana damun jama'a da dama, kuma mutane da yawa suna fuskantar irin waɗannan matsalolin wanda ke sanya su ya zamana cewa yana rage masu ƙwarjini da farin jini a cikin jama'a da soyayya. So shi wannan lalura akwai ingantattun magungunansa, kuma a yau a cikin wannan shirin za mu kawo muku ɗaya daga cikin wato maganin wato warin baki ko warin numfashi. Da farko wanda yake fama da warin baki ko warin numfashi, abin da zai yi shi ne ya nemi wato kanamfari, ya nemi kanumfari, ‘ya'yan wannan ƙwayan kanamfari ɗin ya nema, wanda ake kira clove da Turanci, da Larabci ana kiran shi kurnafal. To idan ya neme shi sai ya ɗibi ƙwara biyu zuwa uku sai ya taune, bayan wani lokaci ya sha ruwa. Yin hakan zai kashe duk wani antibacterials, domin shi kanamfari yana da antibacterial properties wanda zai kashe duk wata ƙwayan cuta da yake riƙe wato haƙoran mutum da dasashin mutum da sauransu, kuma zai sa jikin shi ya ƙara haske, numfashinsa yayi kyau, kuma yana gyara ciki, yana yaƙan duk wani cuta da zai iya kawo masa wato bad odour, wato wari kenan da zai riƙa fitowa ta numfashinsa ko ta bakinsa. Baya ga wannan kuma, bayan mutum aƙalla kullum ya riƙa tauna wato shi kanamfari, to abu na biyu kuma da zai riƙa yi, ya riƙa dafa wato shi wannan kanamfari ɗin, ya dafa shi ya yi aƙalla minti 5 haka cikin ruwan zafi. Idan ruwan ya ɗan sauka kaɗan daga zafin yadda ba zai ƙona baki ba, sai ya riƙa kurkuren baki da wannan tea ɗin, wato ruwan da aka tafasa kanamfari da shi. Ya riƙa kurkura baki sau biyu a yini, shi ma zai kashe duk wata ƙwayan cuta da yake haƙori ko dasashi wanda yake haddasa masa wato warin jiki ko warin baki ko kuma wari a lokacin da yake numfashi. Har wa yau banda wannan akwai tea, akwai Lipton, wato tea na shi wannan kanamfari ɗin, wato cloves kenan da Turanci ko kuma kurnafar da Larabci. Akwai tea sa, idan yana dafa tea yana sha da zuma, to zai kashe masa wato warin jiki da warin baki da yake fama da shi. Sai dai wala Allah idan warin bakin na sihiri ne, to yana iya tuntuɓan mu ko ya nemi magunguna na lalata sihiri, da izinin Allah sai zai samu lafiya. To da waɗannan kalmomin kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan zai riƙa sa ku riƙa samun.